Ba mu labarin mutum biyu waɗanda suka gani Ubangijin Allah ya yi abubuwa a cikin rayuwarsu, da suna so su gamashi Ubangijin Allah ta wajen nuna godiya. Suna so su ɗaukaka sunan Ubangijin Allah ta wajen nuna godiya. Idan muka saurari abin da aka karanta mana mai kyau, ɗaya ya kawo daga cikin amfanin gonansa ya mika wa Ubangijin Allah. Amma Ubangijin Allah bai karɓa ba. Ɗaya daga cikin garkensa ya mika wa Ubangijin Allah, Ubangijin Allah ya karɓa kuma ya tafi da albarka. Cikin wannan nasi da muka karanta, na ba shi kan magana, nuna godiya mai amfani ga Allah. Nuna godiya mai amfani ga Allah. Ɗaya da muka duba labarin shi, nuna godiya da ya kawo ga Ubangijin Allah bai da amfani ga Ubangijin Allah, shi yasa Ubangijin Allah bai karɓa ba. Abin da nake so in kawo a nan shine bare in baiwa kowa, dukanmu a nan, mu natsu, mu yi bimbini a cikin zuciyarmu na minti 2, mu duba baya, mu ga abin da Ubangijin Allah ya yi mana. Mu natsu, mu yi tunani, na ba da minti 2, ka yi tunani, ki yi tunani, mu waiwayi baya, mu ga abin da Ubangijin Allah ya yi a rayuwarmu. Na ba da gaskiya mun fahimta abin da Ubangijin Allah ya yi a rayuwarmu a cikin sunan Yesu. Ina da ababe a nan waɗanda zan yi magana game da su. Waiwayi baya, nuna godiya yana buƙata mu waiwayi baya. Labarin mutum biyu da muka duba a cikin littafi, ɗaya ya zauna ya waiwayi baya, ya duba, ya gani alheri da Ubangijin Allah ya yi masa. Shi ya sa ya kawo godiyansa ta wajen Ubangijin Allah mai ma'ana, shi ya sa Ubangijin Allah ya karɓa. Ɗaya ya waiwayi baya, amma duk da haka bai yi abin da ya kamata ya gani da Ubangijin Allah ya yi masa a baya ba. A dukanmu a nan, a farkon wannan shekara, akwai mutane da dama wanda muka yi murna muka ce "Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year" da su. Amma idan muka duba yau, ba su nan. Akwai waɗanda kuma a shekaran mun fara tafiya da su, mun kai tsakiya, idan muka duba a yau ba su nan. Kai fa, ke fa, ta wajen alherin Ubangijin Allah ne shi ya sa muna nan a yau. Shi ya sa na ce bari mu zauna na minti 2 mu waiwayi baya. Idan muka waiwayi baya, za mu gane menene amfanin nuna godiya, menene dalilin nuna godiya, menene muhimmancin nuna godiya a rayuwar Kirista a yau. Za ka sami wani a cikinmu a nan, a tsakiyarmu a nan, har yanzu da muke magana cewan amfanin nuna godiya, wani bai san amfanin nuna godiyan ba. Domin ta waiwaya baya, ya waiwaya baya, bai gani ba. Amma na ba da gaskiya dukanmu muna da dalili mu cewa Ubangijin Allah mun gode a yau a cikin sunan Yesu. Domin Ubangijin Allah ya mana.
Waɗanda Ubangijin Allah ya ɗauke rayukansu, wanda Ubangijin Allah bai kawo su cikin wannan lokacin ba, ba mu fi su daraja ba, ba mu fi su kuɗi ba, ba mu fi su daraja a gaban Ubangijin Allah ba, amma Ubangijin Allah ya so ya kasance haka. Mu da muka kasance a yau ta wajen alherin Ubangijin Allah ne, ya kuma bar mu da dalili, ya kuma kawo mu a wannan lokacin da dalili. To don haka muna da amfani mai kyau a gaban Ubangijin Allah mu ce masa mun gode. Mawaka sun yi waƙa, sun bayyana mana ababe da dama. Wani gefe suka ce, wasu suna da kuɗi, amma ba su da lafiya da za su yi amfani da wannan kuɗin. Wasu suna da gidaje, amma kuma ba su da abinci da za su zauna su ci a wannan gidan. 'Yar'uwa, ɗan'uwa, ta wajen alherin Ubangijin Allah ne muka sami kawunanmu a wannan lokaci. Dole mu cewa Ubangijin Allah mun gode a duk yanayi da muka sami kanmu. Idan muka waiwaya, akwai mutane da dama, kowane wayewan gari muka ji ambulance sauka da hawa, sauka da hawa. Ɗan'uwa, Ubangijin Allah bai yi dalili na kasance a cikin waɗannan mutanen ba. Me zan gaya wa Ubangijin Allah? Na gode wa Ubangijin Allah. So akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a yau mu gode wa Ubangijin Allah, a yau mu baiwa yabo ga Ubangijin Allah, a yau abin da Ubangijin Allah ya tanada mini in kawo a gabansa kuma mai ma'ana in mika wa Ubangijin Allah domin ya yi mini shi. Babu wanda zai yi mini, ta wajen alherin Ubangijin Allah ne. Na biyu, ka waiwaya kusa da kai, waɗanda suke kewaye da kai. Za ka gani, za ki gani dalili da wanda za ka ɗaukaka Ubangijin Allah a yau. Because akwai mutane da dama wanda suke kewaye da mu. Muna ganin yanayin da suke. Amma Ubangijin Allah bai bar mu mun shiga cikin wannan yanayin ba. Menene ya kamata mu cewa Ubangijin Allah? Mun gode wa Ubangijin Allah. Ubangijin Allah yana buƙata mu nuna masa godiya. Ubangijin Allah yana buƙata mu zo gabansa da farin ciki. Kayinu ya kawo a gaban Ubangijin Allah, amma ba abin da Ubangijin Allah yake buƙata ya gan abin da Kayinu ya yi ba. Ya ki karɓa. Habila ya kawo nashi, Ubangijin Allah ya karɓa. Bayarwa mai amfani, bayarwa mai ma'ana, bayarwa da muhimmanci. Waɗansu mu a nan, idan za mu baiwa Ubangijin Allah saboda mu nuna wa Ubangijin Allah godiya, akwai wani abin da ake kiran shi leftover ko? Eh? Leftover, wanda ya rage da baya da cikakken amfani a gare ka da cikakken amfani a gare ki, shine muke kawo a gaban Ubangijin Allah. Na ba da gaskiya Ubangijin Allah zai ba mu fahimta a cikin sunan Yesu. Idan muka waiwaya kusa da mu, waɗanda suke kewaye da mu, za mu gane nufin Ubangijin Allah a rayuwarmu. Za mu gane muhimmancin Ubangijin Allah a rayuwarmu. Ba mu da iko, ba mu da ƙarfi da za mu kara Kwana ɗaya ko minti ɗaya a cikin rayuwarmu. Duk wani abin da muke ko kuma yadda muka sami kanmu a yau, Ubangijin Allah ne ta wajen alherinsa ne. Abin da nake so in kawo a nan shine, wani shiri ne muka yi game da nuna godiya wa Ubangijin Allah mai amfani a yau? Mun kan magana, muna kan magana cewa nuna godiya mai amfani. An kuma mun duba daga cikin nasi, ya bayyana mana waɗannan mutanen da suka mika godiya wa Ubangijin Allah, ɗayan bai da amfani, Ubangijin Allah ya ki. Menene kika shirya? Menene ka shirya domin nuna godiya wa Ubangijin Allah, domin gaya wa Ubangijin Allah cewa, Ubangijin Allah, na gode da abin da ka yi a rayuwata? Idan da a ce Ubangijin Allah zai buɗe idanunmu mu ga abubuwa wanda yakan so ya faru da mu, amma Ubangijin Allah ya rufe shi. Ɗan'uwa, muna da dalili sosai. Mu wuni a nan ma mu baiwa godiya wa Ubangijin Allah, amma duka waɗannan ba za mu gama shi abin da Ubangijin Allah yake mana ba. So don haka, menene ka shirya? Menene kin shirya? Menene muka shirya domin mu baiwa Ubangijin Allah wanda yake da ma'ana, wanda yake da amfani mai kyau a gaban Ubangijin Allah, wanda zai ji daɗinmu? Na uku, idan muka waiwaya gaba, za mu gane cewa akwai alherin da Ubangijin Allah yake shirya mana na gaba. An za mu kasance da nuna godiya mai amfani domin Ubangijin Allah yana shirye mu na gaba. Ina gani dukanmu a nan, kowa yana shiri na ganin 2024. Wane ne baya shiri ya gan 2024? Dukanmu, kowa yana shiri na ganin 2024. Muna da dalili mu nuna wa godiya Ubangijin Allah domin ganin wannan lokacin, domin ganin wannan shekaran. Shi yasa na ce idan muka waiwaya abin da yake gaba, za mu kasance da dalili mu gode wa Ubangijin Allah. Domin abin da Ubangijin Allah yake shirya a gabanmu, muna da dalili mu ce masa, Ubangijin Allah, mun gode. Zarafi ne Ubangijin Allah ya ba mu. Lokaci ne Ubangijin Allah ya ba mu. Ban san menene ka yi shiri game da wannan ranan ba. Ban san menene kin yi shiri game da wannan ranan ba. Ban san menene muka kunso a hannayenmu, muka zo da shi a gaban Ubangijin Allah yau domin mu bayar mu gamashe shi, domin mu yi abin da ya kamata mu gamashe shi ya kuma zama da amfani a gaban Ubangijin Allah. Na ba da gaskiya kasancewarmu a nan zai zama da amfani a cikin sunan Yesu. Habila ya bayar mai amfani. Kayinu ya bayar, amma a ƙarshe ya koma da la'ana. Na ba da gaskiya ba wanda zai koma da la'ana yau a cikin sunan Yesu. Amma waɗannan ababe guda uku, idan muka waiwaya, mun zauna, mun waiwaya, mun duba, za mu ga alherin Ubangijin Allah. Za mu ga hannayen Ubangijin Allah a rayuwarmu. Ba iyawanmu ba, ba gwanintanmu ba, ba sabida abin da muke da shi, shi ya sa muka kasance a waɗannan lokacin ba. Amma alherin Ubangijin Allah, alherin Ubangijin Allah.
Ɗan uwa ya bayyana cewan ya fito wurin aiki, mota ya kama wuta, mutum nawa suka mutu. Watakila ma wani zai tafi sujada ne. Watakila wani yana ƙoƙari ya shirya da Allahnsa ya tafi. Zarafi da Ubangiji Allah ya ba mu yau, idan mun gane cewan abin da muke so mu yi a gaban Ubangiji Allah da ba zai zama da amfani a gaban Ubangiji Allah ba, ɗan uwa, mu yi bimbimi a cikin zuciyarmu, mu roki Ubangijin Allah. Mu roki Ubangijin Allah, yi addu'a a zuciyanki. Idan har mun gane, har kin gane, har ka gane abin da muke so mu yi a gaban Ubangijin Allah, da Ubangijin Allah ba zai zama da amfani a gare shi ba, ba zai zama da ma'ana a gaban Ubangijin Allah ba. Muna neman albarka, mu kuma koma da la'ana kamar yadda Kayinu ya koma da shi. Ɗan uwa, gaya wa Ubangijin Allah cikin zuciyanka, gaya wa Ubangijin Allah cikin zuciyanki. Gaya wa Ubangijin Allah kafin lokaci ya yi. Akwai abubuwa da dama wanda za mu iya mu kawo a gaban Ubangijin Allah idan muka baiwa Ubangijin Allah karfinmu, idan muka baiwa Ubangijin Allah zarafinmu, idan muka baiwa Ubangijin Allah abin da ya tanada mana, idan muka kawo godiyanmu a gaban Ubangijin Allah cikin birnin zuciyarmu, Ubangijin Allah zai gamashe mu. Wani lokaci a cikin ikkilisiya, idan ana maganan nuna godiya, nuna godiya, inda mindset na mutane yake tafiya shine ana maganan kuɗi ne kawai. Ɗan uwa, akwai abubuwa da dama wanda Ubangijin Allah ya yi mana da kuɗinmu ba za mu iya mu saya ba. Kuɗin da muke riƙe da shi, kuɗin da ba mu so mu kawo wa Ubangijin Allah, ba za mu iya mu saye shi da shi ba, amma Ubangijin Allah ya mana shi kyauta ta wajen alherinsa. A daidai wannan lokaci, zan roke mu duka cikin shiri da muka yi. Idan kin sani, ka sani, shiri da muka yi yau bai gamaci Ubangijin Allah ba, sunkuyar da kawunanmu, mu sunkuyar da kawunanmu, mu roki Ubangijin Allah. Idan kuma baka shirya ba, zarafi na nan, lokaci na nan, hanya na nan a buɗe. A duk lokacin da muka shirya za mu kawo a gaban Ubangijin Allah. A duk lokacin da muka shirya za mu yi a gaban Ubangijin Allah. Kada mu yi kamar yadda shi Kayinu ya yi, a ƙarshe ya koma da la'ana. Mu roki Ubangijin Allah, mu roki Ubangijin Allah domin ya sa mana albarka ga shiri da muka yi. Mu roki Ubangijin Allah ya sa mana albarka ga abin da muka kawo da za mu zuba a gabarsa yau. Wani lokaci muka yi tunani ba za mu arzuta Ubangijin Allah ba. Shi ya yi mu, shi ya yi duk abin da muka mallaka. Amma wannan muka yi ne domin mu nuna godiya, ya nuna cewa abin da yake yi mana ya gamashe mu, shi ya sa muna kawo godiyarmu gaban Ubangijin Allah. Roki Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah. Idan kuma mun yi shiri, mu gode wa Ubangijin Allah domin ya sa mana albarka ga abin da muka kawo a gabar shi yau. Ga abin da muka yi shiri yau, mu gode wa Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah. Domin dukanmu muna fata za mu koma da albarku mai yawa. Dukanmu za mu koma da kuma dalili na ba da shaida, za mu sake dawowa domin mu ba da shaidar godiyarmu abin da Ubangiji Allah zai yi mana game da wannan rana yau, da Ubangiji Allah zai yi mana game da wannan shiri a yau. Roki Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah. Wani shiri ka yi don Ubangijin Allah a yau? Wani shiri ka yi domin wannan bayaswa a yau, domin wannan nuna godiya a yau? Roki Ubangijin Allah.
Allah Maɗaukaki, mun baka yabo da ɗaukaka domin ababe da kake yi a rayuwarmu ba su da iyaka. Mun zo yau mun keɓe domin mu bayyana zukatanmu, mu kuma ba da iya abin da za mu iya bayar alaman shaidar godiya. Na roke ka duka abin da za mu yi, bari sunanka shi sami ɗaukaka. Saƙon nan da ka kawo mana da kuma martani da jama'arka suka bayar, bari ya zama sauyi na dindindin a rayuwarmu cikin sunan Yesu. Sa'ad da za mu shiga cikin wannan shiri yanzu, mun roke ka ka bi tare da mu. A ƙarshe bari sunanka shi sami ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the Lord. Praise the Lord.